Haraji, haraji, haraji da kuma sabuwar dokar haraji. Wannan maudu'ai suna cikin abin da ya ɗauki hankali tun daga ƙarshen shekarar 2025 har zuwa yau da muke cikin Januwari shekara ta 2026. A ko'ina a social media, kafafen yaɗa zumunta, mutane na ta tofa albarkacin bakinsu game da wannan dokar da abin da ta ƙunsa. A yau mun kawo muku shiri ne na musamman domin mu wayar da kai, mu ilmantar game da harajin karan kanshi da kuma dokar yadda za ta shafi kuɗaɗenmu a matsayinmu na ɗaiɗaiku. Kar ku manta, a shirinmu na Sirrin Kuɗi muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi personal finance, ma'ana kuɗinmu a matsayinmu na ɗaiɗaiku, yadda za mu tattala su. Don haka wannan shiri zai mai da hankali ne akan yadda dokar nan za ta shafe mu a matsayinmu na ɗaiɗaikun jama'a. Duk da cewa dokar tana da faɗi, kuma ba dokar ce za mu tattauna ba, ba ita ce asalin abin da za mu mai da hankali a cikin wannan shirin ba, amma dai za mu ɗan kalato wani abu da ya shafi a wannan sabon tsari, sannan kuma mu duƙufa mu zurfafa akan abin da ake ce ma personal income tax, ma'ana haraji na ɗaiɗaikun mutane. A wannan shiri za mu san me wannan yake nufi kuma wani sauye-sauye aka samu daga tsohuwar dokar haraji zuwa sabuwar dokar haraji ta 2025, wadda a yanzu haka ta fara aiki a Najeriya kuma ana ta cece-kuce a kanta. Al'ummar mu, idan kun shirya, assalamu alaikum.